Ina ba ku headline ne yanzu, 'yan uwa. Ina ba ku headline ne yanzu. Headline nake ba ku na asalin abubuwan da ina ba ku headline ɗin abubuwan ne kamun kuma mu zo mu tabbatar muku da ainihin waɗannan abubuwa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dajjal yasta'inu bi shaitan. Dajjal zai nemi taimako a wurin shaitan. Wannan neman taimakon da Dajjal zai a wurin shaitan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Ba a Qur'ani ba fa. Wannan gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Yaktulu shaban summa yuhyihi bi iznillah. An gane ko? Yaktulu shaban, zai kashe wani yaro saurayi, sannan kuma ya raya shi da izinin Allah. Wannan waye ba da labari? Wannan ba ƙarshen zamani ba annabi ke ba da labari. Wannan ba gaibu ba ne? Alaysa haza bil gaibi? Annabi ya faɗa, yaktulu shaban summa yuhyihi bi iznillah. Zai kashe wani saurayi sannan ya raya shi kuma da izinin Allah. Wannan ba gaibu ba ne? Babu wannan a Qur'ani, babu wannan a hadisi, kuma annabi ya ba mu labari. Wannan ba gaibu ba ne? Alaysa haza bil gaib? Sannan ya ku malamai na duniya, wannan abubuwan da nake faɗa in ba sa cikin littattafan addini, ku zo ku ƙaryata. Idan waɗannan abubuwan da nake faɗa ba sa cikin littattafan addini na sunna, to ku zo ku ƙaryata. Yaqtulu shaban summa yuhyihi bi iznillah. Zai kashe mutum saurayi kuma ya raya shi da izinin Allah. Wannan ba gaibu ba ne? Annabi ya ba mu labari a ƙarshen zamani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wa kaifa yakhrujul munafiquna min al-madina, yadda munafikai za su fita daga garin Madina. Yadda munafikai za su fita daga garin Madina, annabi ya ba da labari. Eh, a zazzawi matsalar network ne aka samu. Ashe na yi subscription ɗin data bai shiga ba, sai da muka fara karatu kuma datan ashe ya ƙare, to shine aka samu matsala. Amma yanzu cikin ikon Allah mun riga mun daidaita. Yau karatu ne za mu yi sosai insha Allahu rabbi. An gane ko? Akwai wani wanda ake kiran shi Sayyad, wani mafarauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zuwan shi, ya kuma ba da labarin shi, har ma wasu na tunanin ko shi ne ma Dajjal ɗin. Wannan ma gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Sannan zai kewaye duniya. Annabi ya ce zai kewaye duniya. Kewaye duniyan nan da annabi ya ba mu labari shi ma gaibu ne. Sir'atul intiqal min bainil buldan. Zai yana da saurin kewaye duniya, zai shiga ko ina ya je ko ina. Shi ma wannan gaibu ne. Annabi kuma ya ba mu labarin gaibu. Manhum atba'ud Dajjal, su waye za su bar Dajjal? Wanda za su bi Dajjal ma annabi ya faɗa. Wannan ma gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Isa ya hujju ila baitin lahil haram. Annabi Isa zai dawo kuma zai je ya hajji a ɗakin Allah. Wannan ma gaibu ne, bai cikin Qur'ani, bai cikin hadisi. Muhammadu Sadiq, Muhammadu Salisu Sadiq At-Tijjani, kai ma ahlan wa sahlan. Annabi ya ce Annabi Isa idan ya zo zai je ya aikin haji. Wannan bai cikin lafil Qur'ani. An gane ko? Baya cikin Qur'ani, amma gashi annabi ya bada labari. Wannan shi ma gaibu ne, annabi ya san gaibu.
Idan ya zo zai sanya jizya, Annabi Isa zai sanya haraji. To wannan sanya harajin da zai yi shi ma gaibu ne. Wai ina kuke kai hankalinku ne ku Wahabiyawa? Ga Annabi yana ta bada labarin abubuwan da za su faru ƙarshen tashin alkiyama, amma ku rinka cewa Annabi bai san gaibu ba. Idan Isa ya dawo, kwana nawa zai yi a duniya ya koma ga Allah? Annabi ya faɗa, wannan shi ma gaibu ne. Shi ma menene? Gaibu ne. Wannan shi ma menene? Gaibu ne. Amma irin su Yajuju wa Majuju, kun ga zuwan su, ai zuwan su wannan Qur'ani ya bada labari, wannan ba za a ce gaibu bane. Amma akwai abubuwan da Qur'ani bai bada labarin su ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya ba mu labari. Wannan yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani akwai wata dabba za ta fito. Wannan dabban ita ma Annabi ya bamu labari, ba ta cikin Alƙur'ani. Ita ma wannan dabban fitowanta gaibu ce, gaibu ne. I mean, aina takhruju dabbatu, aina wannan dabban za ta fito? Annabi ya bada labarin wannan wurin, nan ma gaibu ne. Min ayi addawab dabbatul ardi, ma za ta fa'alu dabbatu idza kharajat? Idan wannan dabban ta fito, me za ta aikata? Wannan shi ma gaibu ne. Annabi ya bada labarin gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wata wuta da za ta bayyana. Min aina takhruju tilkan nar, ina wannan wutan za ta fito? Annabi ya ba da labari, wannan shi ma gaibu ne. Wannan wutan za ta tasar da mutane har zuwa mahashar, wurin da za a taru. Annabi ya ba da labari, wannan shi ma gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Annabi ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san menene? Ya san gaibu. Saboda haka yan uwa, lallai ilalla duk wanda bai sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to yayi asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani lokaci, hadisin Amir bin Abada, ya ce qala Abdullahi bin Mas'ud inna shaitana la yatamassalu fi suratul rajuli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle shaiɗan yakan iya fita a suran mutum, fa ya'til qauma, ya zo wajen mutane, fa yuhaddisuhum, ya ba su labari, bil hadis, da wani labari, min al kazibi, na ƙarya, fa yatafarraquna, sai ga mutanen suna rarrabuwa. Fa yaqulu rajulu minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce sami'tu rajulan, na ji wani mutumi, a arifu wajahahu, wanda na iya fahimtar fuskansa, wala adri masmuhu, amma ban san sunan shi ba, yuhaddisu, yana ba da labari. Kuma zamanin ya zo, ga sunan ma har a malamai, suna nan har a malamai. Za ga malami ya je ya zauna akan mimbari ya ta ba ku labarin ƙarya, ya ta ba ku labarin menene? Ƙarya. To saboda haka na ba ku headline ɗin abubuwa wanda za mu zo mu tattauna a kansu insha Allahu rabbi. Kamar yadda na yi bayani, na ba ku labarin shi. To bari ɗan fara muku kaɗan daga cikin gaiboba da manzala sallallahu ya faɗa, musamman akan shi al-Imamu Mahadiyul Muntazir, shi Imamu Mahadi wanda ake sauraro. Hadisi ya tabbatar da cewa, Annabi ya tabbatar da cewa zai zo kuma zai dawo. Kuma wannan yana daga cikin gaibin da manzon Allah sallallahu ya ba su labari. Ahlan wasalan Musa Kallamu, ahlan wasalan, barkanku da zuwa. Qala jamhuru Qala jamhuru ahli sunna, jamhuriyan ahli sunna sun ce innahu min ahli baitin nabi, lalle shi Imamu Mahdi yana daga cikin ahli baitin manzon Allah, min waladil Hasani, yana daga cikin ƴaƴan Sayyidina Al-Hasan bin Ali dan Ali. To kun ji, annabi ne babu labari zai zo. Imamu Hussein ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Ali ɗan Abu Ɗalibin, haka hadisi ya tabbata. Ya fi akirin zamani, zai fito ne a ƙarshen zamani. Imamu Mahadi zai zo a ƙarshen zamani. Wa ya bada wannan labarin? Annabi Muhammadu. Ya sunan wannan? Gaibu. Wa qadim talatul ardu zulman wa jura wa jaura, zalunci ta cika da zalunci da zalunci da mugunta a lokacin da Imam Mahadi zai menene? Fayyamla'uha qistan wa adala. Sai bayyana Imamu Mahadi, sai ya zo ya cika duniya da adalci da adalci. Sai ce wa haza huwal qawlu sahih, wannan magana ingantacciya ce, annabi ya faɗa. A Zazzawi, wannan ba gaibu bane? Musa Kallamu, wannan ba gaibu bane? Annabi ya faɗa, ya ce mutumin da ma da ba ma a haife shi ba, annabi ya ba da labarin za a haife shi. Alaysa haza bil gaibi? Ko kuwa biyawa saboda kun rena manzala sai dai ku ce alaman tashin alkiyama. To alaman tashin alkiyama, waye ya bada labarin alama in ba annabi ba? Malam ya ce huwal qawlu sahih allazi tashhadu lahu al ahadisu sahiha. Wannan magana ne ingantacciya wanda hadisai ingantattu suka tabbatar da shi, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aqarrahu kibarul muhaddisin, manya manyan malaman hadisi sun tabbatar da wannan magana ingantacce ne, wal huffazu, da manyan mahaddata hadisi, wal muhaqqiqina fil qadim, da kuma manya manyan mutahaqqiqai, wal dadaddu, wal hadisi, da sababbu, illa man la yu'tamadu bi khilafihi, illa man yu'taddu bi khilafihi, sai dai wanda aka samu man la yu'taddu bi khilafihi, wanda baya ƙetaruwa da menene sabanin sa. Malai ce innal mahadiyya al mubashshar bihi la yad'i nubuwa, lalle mahadi wanda zai zo ba zai ce shi annabi bane, bal huwa min atba'in nabi, zai zo ne cikin mabiya annabi. Wa ma huwa illa khalifatun rashidun mahadiyyun min jumlatil khulafa. Imamu Mahadi ba kowa bane shi illa wani khalifa ne mai shiryarwa na daga cikin jumlan kalifofin manzon Allah, allazina qala fihim rasulillahi, wanda manzon Allah ya faɗa a cikin su, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina al mahdiyina. To kaje ta'arifin Imam al Mahdi, wanda yanzu muna nan muna jira annabi ya bamu labari. Annabi ne ya bamu labarin Mahadi zai zo, gashi annabi ya bada labari kuma har yanzu bai zo ba. Alaysa hadha bil gaibi? Wannan ba gaibu bane? Wannan ba gaibu bane? Imamu Turmuzi ya rawaito hadisi wanda yake nuna siffan Imamu Mahadi da kuma sunansa. An Ibn Mas'udin an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la dawwala Allahu zalika al-yawma hatta yab'asa fihi rajulan minni. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce duniya laulan yabqa min ad-dunya illa yawmun, da a ce duniya za ta kusan tashi, rana ɗaya rage kawai a tashe duniya, da an cinye kwanakin, saura rana ɗaya, la ɗawwala Allahu zalikal yawma, da sai Allah ya tsawaita wannan ranan, da sai Allah ya sa ranan ta yi tsawo, hatta yub'as fihim rajulan minni, har sai an aiko wani mutumi wanda yake daga gani ne. Allahu akbar. Wannan ba gaibu bane? Wannan ba gaibu bane? Har sai an turo wani mutum wanda yake wannan mutumin daga ni ne, au kuma cewa min ahali baiti, sai an turo muku wani mutumi duniyan nan daga cikin iyalan gidana. Yuwaɗi'u ismahu ismi, sunan shi na hawa sunana, ma'ana sunan shi na kama da sunana. Wa ismu abihi ismu abi, sunan babansa sunan babana. Allahu akbar. Yamla'ul arda qistan wa adala, zai cika duniya da adalci da adalci. Kama muli zulman wa jura, Kamar yadda duniya ta cika da zalunci da mugunta. Wa fi riwayatin litirmizi, a cikin wata ruwa ta Tirmizi kuma, la ta zahab, duniya ba za ta kare ba, ba za ta tafi ba, wala tanqadi, duniya ba za ta kare ba a duniya hatta yamlukal araba rajulun, har sai ya mulki Larabawa wani mutumi, hatta yamlukal araba rajulun, har sai wani mutumi ya mallaki Larabawa, min ali baiti, daga cikin iyalan gidana, yuwaɗi'u ismahu ismi, sunan shi na kama da sunana. Wa hadha ar-rajulu ismuhu kasmi rasulillahi, wannan mutumin sunan shi kaman sunan manzon Allah ne. Wa ismu abihi kasmi abin nabi, sunan shi kaman sunan Annabi Muhammad ne. Fa yakuni ismuhu Muhammad, asalin sunan Imamu Mahdi Muhammad. Allahu akbar. Saboda haka ƴan uwa, ku ji daga yau, Imamu Mahdi da zai zo, daman an ce Mahadi mai shiryarwa, shine ma'anan Mahadi. Eh, Imamu Mahadi. Au Ahmad, ko kuma a'a, sunan shi Ahmad ne bin Abdullah, dan Abdullah, wa huwa min zuriyati Fatima, kuma shi ɗa ne daga cikin ƴaƴayen Fatima bintu Rasulillahi, ‘'yar manzon Allah sallam, min waladil Hasan bin Ali. Kaji fa, duk ƙarshen duniya zai zo, har Annabi ya faɗa tsatsan shi ma cikin waɗanda zai fito cikin Hassan ne, ba cikin Husaini bane. Dalla, wannan ba gaibu bane? Wannan ba gaibu bane? Amma daga har siffan shi sai da manzon Allah ya faɗa, har siffan shi. قال رسول الله، حديث أبو سعيد الخدري، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المهدي مني، إمام مهدي daga gare ni yake. Ajlal jabhati, yana da faɗin goshi. Aqnal anfi, yana da karan hanci, dogon hanci. Allahu akbar. Yamla'ul arda qistan wa adala, zai cika duniya da adalci, da yalwan adalci. Kama muli'at zulman wa jura, kamar yadda aka cika duniya da zalunci da mugunta. Wa yamluku saɓa sinina, zai zo yayi sarauta, yayi shugabanci na shekara 7. Allahu akbar. Har shekarun Annabi Muhammadu sai da ya faɗa. Wannan ba gaibu bane, ya ku Wahabiyawa makiya Annabi? Wannan ba gaibu bane? Annabi ya faɗa har shekarun da zai yi yana jagoranci, shekara 7 zai yi. Allahu akbar. Wannan ba gaibu bane? Alaysa haza bil gaibi? Wannan ba gaibu bane? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku ji abin da manzo Allah ya faɗa, ku ji abin da sai na Rasulullahi ya faɗa. To saboda haka ƴan uwa, wannan na gaya muku headline ne akan muna nan akan karatuttuka, muna nan akan fagen mu. Annabi Muhammad ya san gaibu. Annabi Muhammadu ya san mene? Ya san gaibu. Saboda haka za mu shiga wani topic na gaba, a raddi
The Bluetooth device is ready to pair.
ga maƙiya Allah, Maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin su Lukuwa
The Bluetooth device is connected successfully.
Da irin su Idris Dutsen Tanshi, wanda ina ganin za mu fara da shi Idris Dutsen Tanshi, tun da jiya mun ma Lukuwa raddi, kamun mu tafi kan ainihin Lukuwan kenan. Ina tabbatar muku da cewa lallai ilalla Ibn Taimiyya da shi da ɗalibansa 'yan ta'adda ne. Ta'addanci Ibn Taimiyya ya zo ya koyar, kashe mutane, wanda wannan ta'addanci yanzu za ku tabbatar da duk ɗaliban shi Wahabiya wannan akan wannan ɗabi'ar suke. Duk wanda yake intisabi da ainihin Ibn Taimiyya zaka samu ɗan ta'adda ne. To ta shi kanshi wannan Idris ɗin Dutsen Tanshi, bari ku ji, ɗan ta'adda ne. Daman kwanaki ya ƙara bayyana ta'addancin shi, yana ma gwamnan Sokoto gargaɗi. Ni ban san ma akan wanda yake magana ba, amma ya ce ko da mutane sun kai biliyan ne za sai sun kashe shi, sai sun je sun kashe wani.
Sai sun kashe wani, kuma yake gaya wa gwamnatin cewa ba suna da abin da za su je su kai ɗauki. Kaga suna da makamai kenan. Abin da yake nunawa kenan, suna da makamai. Ya nuna cewa lalle aƙidar su aƙida ce. Sai ga bayanai da karatuka suna fitowa a ƙarara wanda yake tabbatar da Idris ɗan tashan Bauchi ɗan ta'adda ne. Baƙin ba wahabiyan nan Idris ɗan tashan Bauchi, wallahi da kiki ne kai, baka da hankali. Baka da hankali. In kana neman jahili, baƙin jahili, ka samu Idris ɗan tashan Bauchi, magana ya ƙare. Saboda haka, kamar yadda ɗan uwansa na cikin gidansa Baffa Hotoro shi ma ya tabbatar da haka. Kamun in sa muku Baffa Hotoro ku ji abin da yake faɗa a kan shi, ku ji abin da Idris yake faɗa. Ku ji da kunnanku, ba ƙarya ba za'ida, kuma ku gani. Ba ƙarya ba za'ida, wannan ita ce aƙida ta Wahabiyawa. Ku ji da kunnanku, ‘yan uwa.
In kana da damar mallakan bom, mallake shi. In kana iya mallakan nukiliya, ka mallaka. Idan bindiga da barbar mai aron mai amanar za ka mallaki, kana shin mallaki zikri, mallaki ni za mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, ƴan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyar ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, ya nuna ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya Ahlus sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yin shi'a ba ne? Suwa suka karɓe su a Afghanistan?
To kun ji, ya tabbatar da cewa masu jihadi, ma'ana masu ta'addanci a duniya, su ne ahlus sunna, almajiran Ibn. Gashi da bakin shi ya faɗa. Ya tabbatar da cewa su suke zuwa su kashe mutane. Yanzu ka gashi ɗan tashar Bauchi da bakin shi yana faɗa cewa ɗaliban shi su nemi makami, wanda makami bai inganta ba, musamman bindiga. Ya ce in kana da ikon mallakan bom, ka mallaki bom. Lalawa yake da ikon mallakan bom in ba gwamnati ba? In kana da ikon ka mallaki bindiga, yana gaya wa ɗaliban shi ku mallaki bindiga. Kun gani, muna gaya muku 'yan ta'adda ne, almajiran Ibnu Taymiyya ne, ba su ɗauki jini a bakin komai ba. Wannan ita ce koyarwarsu. Kuma in an zo an faɗa, su riƙa ganin kamar ana musu sharri ne ko ana jingina musu abin da ba haka ba ne. To bari ku tabbatar da wannan aƙida tashi gurɓatacciya ce, kuma hatta waɗansu daga cikin ɗaliban nasu ma kullum tsine musu suke yi, tsine musu suke yi.
Abun da yake faruwa a cikin wannan gari namu na Bauchi, yayin da ake samun wani malami yake fakewa da mambari da sunan sunna, amma idan ya tashi sai soki manyan maluma na Ahlus sunna da manyan mutane masu daraja, shugabanni na siyasa da sauransu. Wannan ya aka wayi gari ranar Juma'a ya yi wata abin da yake faɗi da suna huɗuba, amma har ya kai ga cin mutuncin wannan babban malami namu.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Tun fara da'awansa ya fara da faɗa ne da ƙungiya, har ya kai ga yana sukan mazhabobi, har ya kai ga ya soki ma Imamu Maliku ɗin. Kai ƙarshe har ya wuce sama sama da su.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Shi Idris Abdulaziz ina ya dosa? Mutum ne wanda inda ana neman jahili a faɗin arewacin Najeriya, inda ka nemo Idris Abdulaziz, to babu shakka duk kyautar da aka yi maka alkawari zaka ci.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Domin mutum ne sananne a wajenku, mutum ne sananne a wajenku, ba kuwa buƙatar a yi muku wani ƙarin bayani.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi din zai tabbata cewa jahili ne, wallahi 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 jahili ne da addinin Allah.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.
Babu abin da ya sani Cikin lamari na addini ko aƙida ta musulunci ko tafarki na ahlus sunna ko ilimi ko hadisi ko aya. Jahili ne original. To amma shi ne yake kullun Juma'a zai hau kan mimbari a matsayin malami.
Wani ya ɓata huɗubar sallar Juma'a, ya awa 1.5 yana kiran sunan mutane da cin mutunci, kuma duk a ce wai haka sunna ta koyar. Haka kawai saboda mutum ya fahimci ra'ayi guda ɗaya ne kawai shine nasa. To babu jahilci irin wannan tsakani da Allah. Waɗanda suke sun bi tarbiyya ta gun malaman soro, suka karatu ko sufaye, ba ka samun wannan abun a tsakaninsu, sai wanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda
Allahu akbar. To ka gani yan uwanka ma Idris ɗan tashan Bauchi yadda suke tsine maka albarka saboda irin ɗabi'unka da kuma halayenka ba na mutanen kirki ba ne, halaye ne na 'yan ta'adda. Kuma ya tabbata mana ƙarara cewa ai lallai kuwa aƙidar ku aƙida ce ta koyar da ainihin ta'addanci, aƙidar ku aƙida ce ta faɗa da shugabanni, aƙidar ku aƙida ce ta yaƙan gwamnati. Wannan ita ce aƙidar su Idris. Shi yasa ya zaga wanda ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ga dama. Yanzu dai ka ji abin da ƴan uwansa suka faɗa. Yanzu wannan ka gan shi gashi nan shi ma da gemu yadda ka san ainihin bindin bunsuru, amma abin da Idris yake yi a cikinsu ba daɗi suke ji ba, saboda yana cin mutuncin sama, ya ci mutuncin ƙasa, ya ci mutuncin gefe, ya ci mutuncin kowa ba tare da kuma ya ji kunyan kowa ba. Da saboda haka wannan rashin kunya da cin mutuncin al'umma ita ce fa aƙida ta Wahabiyawa, ita ce kuma aƙida ta Ibn Taymiyya. Domin Ibn Taymiyya a zamanin shi shi ma haka malaman da suke sama da shi irin su Imamul Akana'i, haka Ibn Taymiyya ke yin littafi ya zage su, ya ci musu mutunci, ya raddi a gare su. Dan akwai littafi ga shirin kusa da ni, Ar-Raddu alal Akana'i, Kitabun Raddi alal Akana'i Qadil Malikiya. Babban malami ne, babban alƙali ne a mazhabar ta Malikiya, amma ga Ibn Taymiyya littafi ya ci mai mutunci, wai yana mai raddi. Tunda dai har malaman Wahabiya sun iya zama su yi littafi su ma wanda suka fi su ilimi raddi, to mu ma wajibi ne mu zauna mu rinka yi musu raddi. Yanzu dai yake gwamnati, wannan bawan Allah ke hattara da shi, wallahi zai je ya kirkiro wata ƙungiyar da ta fi bala'i ga Boko Haram. Wannan Idris ɗan tashar Bauchi zai kirkiro ƙungiyar da ta fi bala'i ga ainihin ƙungiyar nan masu sace mutane. Domin me? Aƙidar shi bai kamata a ce ma yanzu gwamnati ki sa idanu ki ga Idris yana wa'azi ki ƙyale shi ba. Ku ji ba yadda Idris fa yake gwamnati yake ba da almajiransa umarni da su in bom ne su nema, in bindiga ne su nema, ma'ana a ɗauke doka a hannu. To wallahi babu za'ida, babu ƙarya. Wannan aƙida tasu, ga wannan littafin da kuke gani, kun gan shi, Majmu'ul Fatawa ne na Ibn Taymiyyah, gashi mujalladi na 14, Majmu'ul Fatawa. Za ku ji inda malaminsa Ibn Taymiyyah shine ya fara kisan kai. Malaminsu ne ya koya musu ta'addanci da kashe rai, wallahi malaminsu ne ya koya musu. Ku duba cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 13, shafi na 400 da ainihin 85 daidai, za ku ga inda Ibn Taymiyyah yake faɗa da bakin shi ya yi kisan kai, ya kashe rai. To kaga aqidar Wahabiyawa aqida ce ta kisan rai. Su ne ‘'yan ƙunan baƙin wake, a sabon aje a kashe mutane ko musulmai ne ba su to a ina suka koyi wannan aƙida? Wallahi gata a cikin littattafan malamansu, a cikin littattafan malamansu a nan suka koyi wannan aƙida. Bari ka ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa qad qatala sayfu shar'i, haƙiƙa takobin shari'a ta kashe man qatala, wanda ta kashe, min ha'ula'i, daga cikin wa'innan mutanen, mislu shaksin lazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe shi. Kaji Ibn Taymiyyah sai ya amfani da nunul azmati. Shi ya kisan fa da hannun shi, amma saboda yana da wayau, yana da fikira, sai ya mai da abin cikin jam'i, ya ce mislu shaksin lazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe shi, kamsa ashara, sana kamsa ashara, sana kamsata ashara, Sana 15, shekara ta 15. Wa kana lahu qarinun yatihi wa yukashifuhu fayasduquhu taratan, fayasduqu taratan. Yana da wani aboki da yake zuwa masa ya yaye masa halin da ake ciki, sai ya gaskata shi wani zubin, wa yakzibuhu taratan, wani lokaci kuma ya ƙaryata shi. Laifin shi, laifin wannan bawan Allah, musulmi ne ba arne ba ne, musulmi ne kawai. Laifin shi da Ibnu Taymiyyah sa aka kashe shi saboda yana da'awan sanin waɗansu abubuwa na walittaka ko yana da'awan sanin wani abubuwa na ainihin kashafi. Ibnu Taymiyyah ya ce to mun kashe shi, gashi gashi a cikin Majmu'ul Fatawa. Saboda haka wannan al'ada ce, ɗabi'a ce kuma ta malaman Wahabiyawa. To mu ci gaba da jin wannan ƙaton ba wahabiye, mu ci gaba da jin ainihin yadda Wahabiyawa su kansu ba sa ƙyale ainihin Idris ɗan tashan Bauchi akan munanan ɗabi'unsa. Mu ci gaba da saurara mu ji.
Ba a neman ilimi daga mutane huɗu.
Na farko.
Na ciki akwai ɗan bidi'a.
To kai har akwai ɗan bidi'a ma da ya kai ka?
Na uku mahaukaci.
To ai kai ka haɗa duka biyu, ga bidi'a ga hauka. Ai kai mahaukaci ne ai, baka sani ba.
Da ɗan bidi'a da mahaukaci ba karɓar ilimi a wurinsu.
To kai ai kai ne babban mahaukaci ai. Akwai mahaukacin ma da ya kai ka ne? Ga wannan malamin ma zai tabbatar maka da haukan da kake ciki.
Malam Idris Abdulaziz, baka da hankali. Malam Idris Abdulaziz. Duk wanda yake son ka zai gaya maka gaskiya, ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya duba maka tunaninka. Ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya ba da certificate cewa lafiyar ka kalau. In ya ba da certificate, dan Allah ka hau kan mimbari ka karanta wa mutane certificate din. Kuma
Kalli bakin ɗan shegiya kamar durin sa.
Ni ma ina tare da shi, wallahi tallahi ni ma ina tare da shi a wannan shawara da ya bayar. Lalle ya da kira da kyau aje a duba kwakwalwan ainihin Idris ɗan tashan Bauchi. Babu alamun akwai burbushin gaskiyan, akwai rashin hankali a tattare da shi, don in ba mutum mara hankali ba, irin wannan sakin zance bai kamata a ce ana jin su a bakin mutum wanda yake mai hankali ba. Wannan barin zance haka kai bai kamata a ce ana jin su a bakin mutum mai hankali ba. Wannan yana tabbatar da cewa Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi gaskiya kwakwalwar shi akwai abin da ya kamata a duba, akwai dubiya, akwai abin da ya kamata a hanga, akwai abin da ya kamata a gani a cikin kwakwalwar Idris Attanshawi. Lallai kwakwalwar shi tana buƙatar duba. Kaga na farko abin da zai baka mamaki, Idris Abdulaziz sai ya zauna ya ta kawo labarai, babu aya babu hadisi, ba an san hadisi wajen mahaukaci, kuma ga shi mahaukaci ne. Ba a san hadisi wajen ɗan biɗa, ga shi ne makatan ɗan biɗa, tunda da bakin shi ya ce raɗin suna biɗa ne, amma shi matar shi ta haihu kuma ya yi raɗin suna, ba cinye ba kafar baya kenan. Bayan ka ce biɗa ne kuma ka zo ka aikata, ka zo ka aikata. To wallahi tallahi gwamnati ki sa idanu akan Idris Abdulaziz. Idris Abdulaziz cikakken ɗan ta'adda ne. Gashi da kunnen ki gwamnati kin je na cewa ɗaliban su tanadi makami, su tanadi bom, su tanadi bindigu. Wannan ta'addanci da muke ciki wallahi koyarwar su Idris ne. Ya kamata ma a rufe masallacin shi ne a hana shi wa'azi. Ya kamata a rufe masallacin Idris. Idris ɗan tashan Bauchi, muna gaya maka wannan masallaci naka alfarman Annabi Muhammadu sai an rufe shi. Kuma yadda ka ci mutuncin shehunne da waliyai, ka tsaya ka gani. Ai yanzu dan uwanka Kabiru Gombe ƙarshen shi ya zo, ƙarshen Kabiru Gombe ya zo, kuma kuna gani wa'azin shi ba a sauraro, ba a gani kima shi duk ya watsar. Gashi nan kowa sai ya fito social media ya zagi Kabiru Gombe. Me yasa? Saboda ya zage na gaba da shi. Shi yasa Allah ya kai ke kawo kura da kare da jaki, kowa ya kwaso dattinsa ya watsa kan Kabiru Gombe. Bai ganin girmansa, bai ganin kimansa. Me ya ja ma Kabiru Gombe wannan? Rashin ganin kimar Shehu Tijjani, rashin ganin kimar Shehu Ibrahim, rashin ganin kimar Shehu Dahiru Bauchi. Sai gashi karama Shehu Dahiru Bauchi bai taba kula shi ba. Gashi yanzu Kabiru Gombe ƙarshen shi ta zo. Kowane kare da kura in ya kwaso abin shi sai ɗaura akan Kabiru Gombe, a zage shi, a ci mutuncin shi. Me yasa? Kama fa'alta tuf'al, kamar yadda ka aikata kai ma haka za a yi ma. To kai ma Idris Abdulaziz lokacin ka na nan zuwa ba da daɗewa ba.
Zai zama baka da mutunci a idon kowa, zai
The Bluetooth device is ready to pair.
zama kuma baka da daraja a idon kowa. To saboda haka mun ba da dama daman a kira, ga wani ya kira, za mu ji kowa ya ko daga ina ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Na gajiya, ya ayyuka malam taro.
Alhamdulillah. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Kana magana da Nawas Muhammad.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ana magana da wane?
Nawas Muhammad daga garin Kaduna.
Daga garin Kaduna?
Eh, amma dai yanzu ina Lagos.
Kana Lagos yanzu haka, to muna jin ka.
To Allah ya taimaka mu, mun kira ne mai ban godiya, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara fatayi.
To amin amin. Amma kai ma
Muna godiya, muna godiya.
Kai ma kana daga cikin waɗanda suke da aƙidar cewa Annabi Muhammadu bai san gaibu ba?
Na'am?
Kai ma kana daga cikin masu aƙidar Annabi Muhammadu bai san gaibu ba?
Na'am.
Kana daga ciki ko baka ciki?
Kala.
Na'am?
Ina jin ka.
Nace kana daga cikin mutanen da suke cewa Annabi bai san gaibu ba?
Ta ainihin mabiya ne a cikin Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala
Radiyallahu ta'ala anhu, masoya Annabi ne. Bayan duk wanda ya ce Annabi bai san gaibu ba, sai ya je ya duba ya gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Allah ya ƙara na ishi.
To amin amin, mun gode.
Allah ya ƙara.
Amin amin, mun gode. Amin amin, mun gode. Kuma gashi abin da zai baku mamaki, abin da zai baku mamaki, wannan bawan Allah kwata-kwata haiban musulunci, kwarjinin musulunci babu a fuskar shi. Idris Abdulaziz babu kwarjinin musulunci. Yawwa, mun ba da dama, ƙofa buɗe yake, za a iya kira. Bari mu ƙara samu wani bidiyo ku ji.
An yi wannan yaƙi da Aisha da Ali bin Abi Talib a gurguje, har wani ɗan kawari suka yi mitin su ya su suka ce to waɗanda suka kawo musiba tsakanin musulunci da musulmai mutane biyu ne. Mutane biyu ne, a mutane uku. Na ɗaya Muawiya, na biyu Ali bin Abi Talib, na uku Amr al-Ma'asi. Me maganin su? A kashe su. Suka ce an kashe su za a samu zaman lafiya. A'a, ai kisa bai taɓa kawo zaman lafiya ba. Duk lokacin da ake wani rikici, wani ya ba da shawara yake cewa in an kashe wani da a samu zaman lafiya, to in an kashe shi an ƙara fitinan ne. Ko a ina ne, ko ne rikici, ko ne rikici.
To kun ji tanakudi ko? Kun ji tanakudi a wancan karatu, har yana ma gwamnati gargaɗi cewa wallahi za su kashe mutane, yana ba da umarni a yi kisa. Wannan shi ake ce mata tanakudi. Ana son malami mai istiƙama tun farkon da awarka daman kasetu, kana da ilimi, da awarka wuri ɗaya take, ba kai magana a nan ka je ka warware ta a nan ba. Wannan shi ake ce mata naƙudi. Wannan shi ake ce mata naƙudi. A can ya ce a je a yi yaƙi, a nan ya ce a zo a yi zaman lafiya. To wannan mai hankali zai yi wannan maganan? Mai hankali zai rinka irin wannan maganan? Saboda Allah da Annabi, mai hankali zai yi irin wannan maganan? Zai yi? To wannan ma yana magana a bisa haƙƙin sahabbai, amma a bisa haƙƙin shugabanni, a bisa haƙƙin al'umma, wallahi Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bai ƙi ba duk sufayen Najeriya a kashe su, duk sufayen Najeriya a ga bayansu kuma a kashe su. To irin waɗannan mutanen ɗabi'arsu ce fa, al'adarsu ce fa shara da ƙarya, ɗabi'arsu ce fa, al'adarsu ce fa ƙiyayya ga bayan Allah. Saboda haka lallai idan muna kira ga gwamnati ta yi maganin Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wallahi in ba haka ba zai jawo mana masifa da bala'i ƙasa. Ku kasance tare da wannan.
Ana ji na? Ana ji, malam.
To, mun sa jiya, za mu ƙara sawa ba don koyi saboda al'umma su ji halin da ake ciki. Wannan kuma shine lukuwa.
Daɗa tawa ta rage, ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su su ziyarci manzon Allah. Dama ai hajjin bata kuɗi ɗaya na agai. Don duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya bata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wanda ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza.
To, kun ji ba irinsu.
Amma in
Yanzu ka duba Lukuwa, saboda maƙiyin Annabi ne, babu aya babu hadisi. Yanzu ka ku duba wannan littafin. Gashi, Ziyaratu Kabarin Rasuli. Kun gani? Ziyaratu Kabarin Rasuli, kun gani, ziyaran kabarin manzon Allah. Gashi wannan littafi na Bakar Dr. Ismaili, Muhammad Bakar Ismaili, gashi shine Alfiqhul Wadih. Idan ka duba mujalladi na 1, shafi na 652, zaka ji inda mala yake cewa ziyaratu kabarin Nabi, ziyaran kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce qurbatun min azamil qurbat, ibada ce mafi girman ibada. Hassan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha, manzo Allah ya kwadaitar a ziyarce shi, warar gaba fiya, annabi ya kwadaitar. Min zalika, daga cikin abubuwan nan, ma rawahu Nafi'u an Ibn Umar, abinda Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man zarani, man zara kabari, duk wanda ya je ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba a gare shi. To Lukuwa, baka son annabi cece mu, shi za kake neman hana mu zuwa kabarin manzala? To mun gano wayan ƙarya kake, ƙarya kake Lukuwa. Ƙiyayyar annabi ce a tattare da kai, ƙiyayyar annabi ce a tattare da kai Lukuwa. Annabi ya ce duk wanda ya ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba a gare shi. Shi ne Luku ke nema ya hana ku al'umma. Wallahi ƙarya yake. Kun ji, babu aya babu hadisi, ba aya ba hadisi Lukuwa. Muku ga hadisai muna karanta muku. A karajahul Bazzar wa Daraqutni, Bazzar ya fitar da hadisi da Daraqutni. Wa misluhu ma rawahu Nafi'u an Ibn Umar. Misalin wannan hadisin akwai abin da Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar aidan. Manzon Allah ya ce, man ja'ani za'iran, wanda ya zo wajena yana mai ziyara, la ta'miduhu hajatun, ba wata buƙata bace ta kawo shi, illa ziyarati, sai dai ziyara ta, kana haqqan alayya an akuna lahu shafi'an yawmal qiyama, wajibi na ne gobe kiyama in cece shi. Gashi, amma ka ji Lukuwa har ya gama bayanin nan ba aya ba hadisi ba, wai har yake cewa in ka je ka ziyarci kabarin manzala kai aikin banza. Wallahi Lukuwa, kai ne kai aikin banza, amma annabi ya wuce banza. Wannan zagi ga annabi ne. Wannan Lukuwan da kuke gani, wallahi ya yarda, kharaja min al-islam, ya fita a musulunci. Domin wannan Alqadi Iyad a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya ce at-ta'rid lin nabiyyi kufrun, kama annabi habaici ma tamkar kai kafirci ne, kama annabi habaici. Balantana mutumin da ya ce in an je wajen manzon Allah wai an yi aikin banza. Lukuwa, kai ne kai aikin banza. Hadisi na gaba, hadisin da Mujahid ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, liman zalla sallallahu alaihi ya ce, man hajja fazara kabari ba'da mauti, duk wanda ya je aikin hajji ya ziyarci kabari na bayan mutuwa na, kana kaman zarani fi hayati, ya kasance kaman ya ziyarce ni ina raye. A karaja Daraqutni wal Dabarani wal Baihaqi. Daraqutni da Dabarani da Baihaqi sun fitar da wannan hadisi. Ku ji abin da manzo Allah bai faɗa. Kala Alqadi Iyad, Alqadi Iyad ya faɗa rahimahullah, Allah ya masa rahama, ziyaratu qabrin nabi, ziyaran kabarin manzon Allah, sunnatun bainal muslimin, sunna ce tsakanin musulmai, mujma'un alaiha, wanda aka gamu akanta, sunna ce. Wa fadilatu muraggabun fiya, wani irin falala ne wanda aka kwadaitar a ciki. Wa qala ba'dul malikiyya, wasu shashin malaman fiqhun malikiya suka ce, wa zahiriya da zahiriya, innaha wajibatun, kai ziyaran annabi wajibi ne. Gashi, innaha wajibatun li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin dan Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah ya ce, man hajja wa lam yazurni faqad jafani, duk wanda yayi aikin haji bai ziyarce ne ba, yayi mun wauta. Sai ma da ce jafa'un nabi muharramun, yi ma annabi wauta kuma haramun ne, yi ma annabi wauta kuma haramun ne. Malam, ga hadisai, ga hadisai ingantattu, amma Lukuwa saboda makiyin annabi ne, ba aya ba hadisi, ka zo kana mutane ƙarya. To in kai ƙarya sai mun zo mun warware wallahi. Sannan ga wannan littafin As-Saiful Maslul, As-Saiful Maslul ala man istakaffa wa tasaggara rasul, zararren takobi a bisa wanda ya sauƙaƙa kuma ya ƙasƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi kanshi cikin wannan littafin idan ka duba, Mala ya ce hukumu mammana a ziyarata kabrihi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin wanda ya hana mutane su je su ziyarci manzon Allah. Istighfafan bi haqqihi, saboda wulaƙanta haƙƙin manzon Allah. Wa wa'adihi ka sa'iril amwati, kuma ya rinka cewa ai annabi kaman kowa ye, kowa annabi kaman kowa ne. Wasiwa qabrihi bisa'iril wasawwa qabrahu bisa'iril qubur, ya daidaita kabarin annabi da kabarin kowa kamar yadda Luko yake, mai hukuncin shi? To.
Da farko ana kamo shi ne yusta ta sai a ce ka tuba. Lukuwa, ka zo ka tuba. Wa illa in ba haka ba kotila kashe shi ake. To yanzu ya kamata a kashe Lukuwa wallahi. Gashi shine hukuncin wanda ya wulaƙanta. In ya ce kabarin Annabi ma daidai yake da na kowa, ana ce mai zo ya tuba. Ba fa Annabi ba, kabarin Annabi daidai yake da ka zo ka tuba. In ya ki tuba kashe shi ake. Gashi hukumin mammana a ziyarata kabari sallallahu alaihi, hukuncin wanda ya hana ziyarar kabarin manzon Allah istikfafan bi haqqihi, saboda ainihin wulaƙanta haƙƙinsa. Wa addahu, ya irga kabarin manzon Allah ka sa'iril amwati, cewa ai manzon Allah kaman duk sauran matattu ne. Wasawwa kabarahu, ya daidaita kabarin manzon Allah bi sa'iril quburi, da sauran kaburbura. Yustatabu, ana cewa zo ka tuba, wa illa an baka ba kotela kashe shi ake yi. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Gashi saboda haka Lukuwa, ka zo ka tuba, in baka ba jininka ya halatta, jininka ya halatta. Ba zan tsawaita kawo abubuwa a ciki ba saboda ina so ne in sa muku bidiyoyin ɗaya bayan ɗaya kuna jin wa'innan daƙiƙan al'umma.
In ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi, gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kabar ma da ka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai auji kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu
To, Idris ɗan tashan Bauchi ya tabbatar da cewa kai jahili ne, har ka rantse kace wai wallahi Annabi bai taɓa ambatan kalmar maulidi ba. To bari in gaya maka inda Annabi ya ambata kalmar maulidi har wurare guda biyu kawai a taƙaice zan maka. Ina ɗauko references da hujjoji a taƙaice ne. Wuri na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, su'ila Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmis naini, akan azumin da ake yake ranar Litinin. Sai ce za ka yawmun walittu fihi, saboda ranar anan aka haife shi, walittu fihi maulud, saboda a ranar aka haife ni. Mun ji wuri na farko Annabi ya ambata kalmar maulidi. To sai kalma ta biyu, wuri na biyu da Annabi ya ambata kalmar mauludi, kuma daman maulidi ma'ana maulidi haihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan addinin musulunci, illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai iyayen shi ko su mai da shi ba majuse ko ba nasare ko kuma su mai da shi kirista. Wannan hadisin Annabi bai ambata kalmar maulidi ba. To saboda haka kafara ya kama ka Idris ɗan tashan Bauchi, ya nuna cewa jahili ne kai murakkab kuma baka karatu. Ya tabbatar da cewa jahili ne kai murakkab kuma baka karatu. Ku saurari wannan.
Ana ji na? Ana ji malam.
Wato mutum ya roƙi wani abu da kansa ko ya roƙa ma wani, wannan bid'a ba ta shiga. Misali yanzu zan iya cewa da Hausa, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya biya ma bukatarka. Idan wani ya zo tambaye ni yake ina ne manzon Allah irin wannan addu'a, sai in ce masa kai jahili ne, baka san addini ba. Ni kai da zan iya roƙa wa kaina ce ya Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kaza, ba kuma inda aka ruwaito wannan daga wajen manzon Allah. In wani ya zo yake a kawo masa wanda shi jahili ne, bai san addini ba. Malam yana ji na?
Ana ji malam.
Ibn Taymiyya wannan ya hayya kai da yake yi addu'a ce, yana addu'a ne Allah ya bashi fahimta, ya bashi hadda. Yana addu'a ne Allah ya bashi hadda, Allah ya bashi fahimta na addini. Shi ne ya tawassuli da waɗannan sunanakin Allah mai girma, wadda a wata ruwaya an ce ma yanzu a cikin ismullahi azam ya hayyu ya qayyum. To tun da addu'a yake yi, in ya ga dama yi 40, in ya ga dama yi 1000, in ya ga dama yi miliyan, bai da laifi a kai. Magana shi kansa yake yana yin istighfar, yana neman Allah gafara sau 70 ko sama da haka. A ganin maka bai da iyaka in dai kana addu'a ne ma kanka ko ka yi wa wani. Saboda haka nan abinda Ibn Taymiyya yayi ba biɗa ba ne kwata kwata, balle ma ce yayi kuskure, addu'a ce.
Addu'a ce.
To alhamdulillah yan uwa, wannan abin da nake so ku fuskanta ga Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ya hayyu ya qayyumun cikin abubuwa ne da Ibn Taymiyyah ya kirkiro wanda Annabi bai bada umarni a yi ba. Ibn Taymiyyah kuma ya ce a rinka gabatar da waɗannan abubuwan wanda shi ma biɗa ne. To shine fa Idris ɗan tashan Bauchi yake ƙoƙari sai ya kara maganan malaminsa Ibn Taymiyyah. Amma mun zo mun zauna muna istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100, muna lazumin safe, muna lazumin yamma. Sun ce me yasa muka sanya adadi? Annabi bai yi adadi ba, bai kawo adadi ba, bai ce ayi adadi ba. Amma gashi yanzu Ibn Taymiyyah ya ce ayi adadi har 40. Yanzu ga Idris ɗan tashan Bauchi saboda jahili ne kuma algungumi ne. Mun gaya muku abin da ya dace da ra'ayinsu na malamansu ba biɗa bane, sai abin da bai dace da ra'ayinsu ba shine biɗa. Yanzu wannan abin da Ibn Taymiyyah yake yi wallahi biɗa ne. Annabi bai yi ba, Annabi bai ce ayi ba. Gashi a cikin wannan littafin, a cikin littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah, ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa. Yace wa sami'tu shaykal Islam Ibn Taymiyyah, naji shehun musulunci Ibn Taymiyyah ya kuli yana cewa, ka gani ya faji ba fa Allah yana cewa ba, Annabi na cewa, a'a, Ibn Taymiyyah shi ya kirkiro wannan biɗar, shi ya kirkiro wannan abin kuma ya ce ɗalibansa su rinka yi. Amma Idris ƙoƙarin shi ya zo ya ba wannan abin kariya, ƙoƙarin shi kenan ya zo dole sai ya kare wannan maganar ta malaminsa Ibn Taymiyyah. Kun ji yana cewa ba biɗa bane, alhali biɗa ce. Annabi bai santa ba, manzon Allah bai santa ba, sahabbai ba su san wannan adadin wurdin da Ibn Taymiyyah ya bayar ba. Amma ga Idris burinsa sai ya kare. Wanda da zaka tambaye shi cikin littafin da yake zakuro mai karanta maka, wallahi ba zai iya ba, Allah ba zai iya ba. Amma duk da haka sai ya zo ya yi ƙoƙari ya bai bake ɗin abin, ya ba abin kariya. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa: man wazaba ala ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, duk wanda ya dage a bisa karanta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta. Kuma wannan fa ba a samu daga manzon Allah ba, ba a samu daga Annabi ba, shine kawai Ibn Taymiyyah ya kirkiro shi, ya zo ya ɗaura wa mutane, ya kallafa wa mutane kulla yaumin, kuma kowace rana. Kaga ba hutu kenan. Ibn Taymiyyah ya ɗauko aiki ya ɗaura wa mutane babu hutu, ba Allah bane ya ɗaura musu, ba manzon Allah bane ya ɗaura musu. Kuma ga ɗan tashan Bauchi yana nema ya kara aikin. Kulla yaumin baina salatul fajri wa salatul fajri, tsakanin sallan alfijir da sallan alfijir, 40 marratan, duk wanda yake yin ya hayu ya qayyumu la ilaha illa anta kafa 40, ahayallahu biha qalbahu, Allah zai ainihin raya zuciyarsa. Wa kama anna Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala hayatal badni bid'ami, kamar yadda Allah ya sanya rayuwar jiki sai da abinci, wa sharabi da abin sha, fa hayatul qalbi bi dawami zikiri, rayuwar zuciya sai in an dawwama ana zikiri. To kun ji anan kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce ai zikiri, wal inabati ila Allah, da kuma komawa zuwa ga Allah, wa tarki zunubi, da barin zunubi, wal gaflati, da kuma rafkana, aljasimati anil qalbi, wacce take ƙeƙasar da zuciya, wacce take ƙeƙasar da menene, take ƙeƙasar da zuciya. To wannan wallahi tallahi la min qaribin wala min ba'idin, babu aya babu hadisi, wannan biɗa ce ta Ibn Taymiyyah. Amma kaji Idris saboda san zuciya, saboda san zuciya ya zo ya tsaya ƙarfi da yaji, ƙarfi da yaji, ya zo ya tsaya ƙarfi da yaji sai ya ƙare, yana ƙoƙarin karewa ƙarfi da yaji. Idris At-Tanshawi ɗan tashan Bauchi. To saboda haka muna tabbatar muku da cewa babu hujja, wallahi babu hujja. Haka nan Idris ɗan tashan Bauchi yake ƙoƙarin kara abin da ba shi da menene, ba shi da hujja, kwata-kwata ba shi da hujja a kai. Lamin ƙaribin wala min ba'idin, ba kusa ba, ba nesa ba, babu hujja. Haka kawai yake ƙoƙarin ya kara abu da molanka, ya kara abu da kansa. Saboda haka ‘yan uwa, lallai waɗannan mutane mai hankali, farauta suke yi na imanin al'umma, wallahi mafarauta ne na imaninmu. Mu yi hankali, mu yi hankali, mu yi hankali, mu.
Mu yi hankali, mu yi hankali, mu yi hankali. In ba haka ba, wallahi tallahi za a sace mana imaninmu. Muna ji muna kallo za a sace mana imaninmu. Saboda me? Duk abubuwan da suke ƙoƙarin karewa kawai aƙidarsu ce, aƙidarsu suke ƙoƙarin karewa da kuma mazhabarsu ta Ibn Taymiyyah, wanda wannan mazhaba cike take da ƙazanta, cike take da shirka. Wannan mazhaba cike take da ainihin abubuwa waɗanda kare ma ba zai ci ba, kare ma ba zai ci ba. Saboda haka ‘yan uwa, ina ganin kamar za mu dakata a nan domin ba ku dama. Mun ce a yi kira duk abin da kaga ana karatu, masu sauraro da masu kallo illa kawai su kira su yi godiya, to ana gamsuwa kenan. Eh, ba yadda za a zo a yi tahaddi a gare ka kenan. Idan da kwai tahaddi, za in ka faɗa wata magana wacce take ba daidai ba, Allah Allah ake a yi kira a zo a yi maka tahaddi. To amma duk abin da ya zama na ilimi ne, kana karanta shi kana faɗa, kaji an yi shiru, to ba kowa ba ne, to lallai waɗanda suke sauraron karatun suna fahimta, kuma lallai babu wani challenging a cikin wannan karatu da ka zo ka gabatar. To saboda haka yan uwa, insha Allahu rabbi za mu dakata a nan, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu wani lokaci, insha Allahu rabbi za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Abin da zan kawo muku nan gaba shine Idris ɗan tashan Bauchi. Na yi gabatar da program a Isha FM, ya zo ya zazzage ni, ya ci mutunci na, har ma ya ta gargaɗi cewa kan na rinka kiran sunan shi. Sai gashi shi ya zo yana kiran sunana. Bidiyon da zan samu muku na ƙarshe shine bidiyon da ya je yana kiran sunana a jiya jiya ya gabatar. To ga wani mun samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa
To kira ya shigo kuma ya yanke. To bidiyon da zan samu muku na ƙarshe shine a jiya jiya nan yayi karatu, ina zaune aka turo mu aka ce karatun nan jiya yi shi. Idan aka samu wata magana sai ka je yana kiran sunana, bayan shi ya ce in daina kiran sunan shi, bayan cin mutunci da ya mun a Isha FM, shi Idris ɗan tashan Bauchi. To yanzu in ana magana a cikin wannan masallacin nasa ko wannan cocin nashi, to ga wani mun samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Wato Maulana Abdulmalik Muhammad Nasir Al-Zazawi ne yake kira.
Azazzawi, ai jama'a muke buƙata su ji mai kira. Anta ma'rufun ladaina.
Da fatan kun wuni lafiya, Maulana.
To alhamdulillah, azazzawi, azazzawi, alhamdulillah.
Ya ijtihadi kuma?
To alhamdulillah, azazzawi.
Alhamdulillah, na ce Maulana karatu alhamdulillah fa karatu gaskiya mun bibiya kuma mun saurara, mun amfana matuƙa sosai.
To alhamdulillah.
Wallahi karatu ana wayar da wato kawukan jama'a sosai kuma ana fahimta sosai, su kansu suna laɓe suna ji.
To alhamdulillah, ai haka ake so.
Wallahi suna laɓe suna ji. Wani zubin tsoro ke hanawa da fargaba da kuma rashin gaskiya yake hana su kira ma su haddi.
Ai mun lura da haka.
Sannan shi kuma wannan wato jahili a barka da Allah. Wallahi Maulana sai dai a bar shi da Allah tabbas.
Gaskiya ne.
Dan sunan nan da wato Maulana Sheikh Nasir Sunna Sheikh Ado Musa Bauchi ya bashi shine sunan ma da ya kamata a ce mutane su riƙa kiran shi da shi.
Eh, jahili a baka da Allah.
Hakika jahili a barka da Allah shine sunan da ya dace da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai tun lokacin da aka zo kuka yi wato program a Isha FM, ya kasa samun wato ƙarfin gwiwa da zai kira a lokacin, wai sai da kuka sauka ya zo yana kira, abu ya nuna cewa alamun cewa lallai typical jahili ne kuma matsoraci ne.
Matsoraci ne sosai kuwa.
Ya fito ya zo ya kira daga ƙarshe ya yi zage-zage, ashe kuma daga ƙarshe shi ne ma jahilci zai ƙara bayyana kuma shi ne zai ƙara tabbatar mana cewa bai da hankalin.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Yanzu gashi mun ji bidiyo yanzu an sa mana, yanzu mun kalla mun ji yake magana a mallaki bindiga, a mallaki waye, kaga ashe ne Ta'addanci dama a gindin su ya fito kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
A'a, yanzu sun riga shaida ta riga ta fito, hujja ta riga ta fito daga bakin su kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa, gashi da bakin shi yake faɗa.
In mu ne muka faɗi yanzu za su ce an musu shari, yanzu gashi su suka faɗi da bakin su.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Allah Ubangiji ya ƙara tona musu asiri.
Amin, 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 amin.
Jahili a barka da Allah, insha Allah su yayi ƙasa ba abu sunan shi ya riga ya kare kuma yanzu kenan zai kasa insha Allah, kamar yadda Kabir Gombe ya kasa yanzu.
yanzu Yawwa, wallahi wallahi Kabiru Gombe har abada ba shi ba daraja, ba shi ba haiba idan mutane. Abin da yayi ne yanzu ake mai.
har abada har abada Kuwa, har abada kuwa, idan ai duk wanda zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba zai taɓa bari ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Wata katanga ce wacce duk wanda ya ƙetare ta, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tozarta sha idan duniya.
Amin, amin. Ai to zarci go zuwa me ya rage? Wannan ya zo ya zage shi, wannan ya zo ya ce ba akwai wanda ya ce ba da Kabiru Gombe wa'azin da yake yi da masu wasa da maciji a bakin kasuwa duk ɗaya ne.
Ni ma na ji wannan wallahi Maulana, na ji ya ce duk ɗaya ne gaba ɗaya.
Duk ɗaya ne. Wani cin mutunci ya fi wannan?
Wallahi duk ɗaya ne. Shi kuma wancan tsohon najadun na garin Sokoto. Wallahi Maulana, mutumin nan in ya sake ya mutu bai tuba ba, ya sun sai ya tafi wuta.
A'a, wannan ai jazman ne. Yanzu ai mun zo mun karanta abu a ilmance. Gashi menene hukuncin wanda, meye hukuncin, ba mun karanta ba?
Na'am.
Mun karanta hukumu mammana a ziyarata kabrihi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin wanda ya hana ziyarar kabarin Annabi. Lukuwa gashi ya hana. Me hukuncin shi a addinin Musulunci? Hukuncin shi shine ya zo ya tuba, in bai tuba ba kutila, kashe shi ake yi. Da ana shari'ar Musulunci, lukuwa kashe shi za a yi wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wannan kun ga a ilmance muka tabbatar, ba wai abu ne da muka karanta da molanka ba. Wannan hukunci ne da malamai suka tsaya suka fitar. Ina karanta abubuwan ne a taƙaice, amma insha Allahu rabbi za mu zo mu ɗauko karatun a cikin littattafai, hukuncin tun daga ainihin mene ita kanta ziyarar ma, menene mahimmancin ta, za mu zo mu karanta, saboda wallahi ba za mu daina gaya wa duniya ba. Annabi a je a ziyarce shi kuma Kuma Annabi ya san gaibu.
A wallahi ba za a bari ba.
Yanzu abubuwan da muka bada labari da muka faɗa yanzu ba gaibu ba ne? Annabi ba shi ya faɗa mana ba?
Gaskiya ne.
Ai kai masanin Qur'ani ne a zazzawe, wannan abubuwan da muka karanta suna cikin Qur'ani?
Gaskiya ne, Maulana.
Ba sa cikin Qur'ani, amma waye ba da labari?
Wannan haka yake.
Annabi Muhammad ya ba da labari, Annabi ya san gaibu.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Domin gode, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara kusanci, sai a yi sharing al'umma su samu, domin wannan bakar aƙida wallahi mutane suna kira na daga wurare da dama. Kuma ni abin da nake gode ma Allah a zazzawi, ba zan iya irga maka adadin mutanen da suka zo suka ansa ɗariƙa a wurina ba. Ko kwanan nan yanzu, shekaran jiya wasu suka bar nan daga Nasarawa State, kwanan su 2 a wurina. Daga Nasarawa State ba, nan Nasarawa State kusa da Abuja.
Na'am Maulana.
Ko shekaran jiya wasu suka bar nan, kwanan su 2 a wurina, sun zo sun ansa ɗariƙa.
Ai insha Allah, Allah subhanahu wataala zai ta kawo fatahi insha Allah.
Amin, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sai dai kaman wato wayan naku kaman tana jikin MP3 ne ko na abu, muryan tana can ciki sosai, ba a cikin ji ba.
Eh, tana cikin MP3 ne, amma kuma yanzu nan ana jin ka sosai ne, saboda ka san idan wayar ba ta da ƙara to ba za a rinka jin magana sosai ba.
Na'am Maulana. Allah Ubangiji saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara kare mana ku, Allah Ubangiji ya ƙara kare mana ku gaba da baya.
Amin saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin saboda ma'aiki.
Muna ziyara Maulana, muna ziyara Maulana.
To ba damuwa, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Da alkhairi, mun gode. To yanzu zan samu ku wannan bidiyo na ƙarshe wanda yake zuwa yake ambatan sunana ko kuma ya je ya aibata sunana. Daga an faɗa abu sai ya ambata da sunana, wanda a cikin mutanen nashi ma ni ma ina da mutane a cikin mutanen shi. Daga yayi abu a masallacin shi, akwai wanda daga masallacin ma suna zaune suke turo min da karatuttukan shi. Mu muna da wakilai a cikin masallacin nashi, muna da wakilanmu. To bari ku ji abin da yake faɗa.
An gane wannan? In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wa manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don
Wannan karatun da za mu gabatar a gaba kenan, inda za mu yi masa mugun raddi, inda za mu yi masa mugun fata-fata.
Ina ganin ɗayan karatun da ya je yana magana a kaina yana cikin ɗayan wayan nan. Insha Allah rabbi, in za mu yi karatu na gaba zan sanya muku ku ji inda shi wannan Idris ɗan tashan Bauchi yake kama sunana a cikin al'umma, yake ƙoƙarin aibata ni, wanda kuma hakan ya nuna cewa saƙo yana isa. Wannan ya nuna cewa saƙo yana isa. Yau kuma wannan karatu nashi da yake cewa annabi ya bai san gaibu ba, to mu ai mun zo yanzu mun yi karatu, ba da molanka wani malami zai zo ya ce annabi bai san gaibu ba. Irin maganganun nasu kenan, ba da molanka ba, ai ba da molanka mu yanzu muka yi ba, ba da molanka ba ne mu, ba mu da molanka ba, a hujjoji muka kawo, ko ba gashi ba?
An gane wannan? In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya kuskure, to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzon Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don Allah ne wa ma kana rabbuka nasiya.
To in banda ma dai Idris da ƙiƙi ne, da ƙiƙi ne, bai san Qur'ani ba, bai san addini ba. In ka ce wa ma kana rabbuka nasiya, to ina kuma za ka yi da sannu ƙuri uka falatan sa? Mu za mu koyar da kai, ba za ka taɓa mantawa ba. Annabi baya mantuwa, annabi ba irin ka ba ne, annabi bai mantuwa, kuma ba haƙƙin Allah aka bashi ba, Allah ne ya ce za mu koyar da kai karatun da kai ba za ka taɓa mantawa ba. Sanni ƙuri uka falatansa, ba za mu koyar da kai ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. To Allah bai ga daman ba, ba mu taɓa ji an ce annabi ya yi mantuwa ba. Ko rafkanu ya ga ce a cikin sallah, annabi ya yi ne saboda ya koya ma al'umma sallah, amma annabi ba rafkanin ne ba ne. Sannan maganan gaibi shi ma ba ɗaukan haƙƙin Allah aka yi ba, Allah ne ya ɗauki abin ya ba manzo Allah. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadihi wa min khalfihi rasada. Waye man irtada min rasulin ba annabi ba? To saboda haka sannan maganan kuskure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, baya kuskure. Baka yi saka kawo wani aya ko wani hadisi da manzo Allah ya kuskure ba. In ka an ce laqad taballahu ala nabi, to ina laifin da aka gafarta mai? Babu. Al-kalamu bin nabiyyi wal muradu bihi ummatuhu, ana magana da annabi ne, amma mu al'umma annabi ake gayawa. Laqad taballahu ala nabi wal muhajir, to ina laifin da annabi yayi? Can da ya rabu da matarsa Mariyatul Qibtiyya saboda Nana Hafsa hankalinta ya tashi, ya yi sadaka da matarsa a cikin ɗakin ta, ya ce to dallaka tuƙi ko haramtuki alayya. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. Ba fa kuma laifi kai ba, wallahu ghafurur rahim, ba laifi ba ne. To duk irin wani abubuwan su ba su ganewa, sai su ɗauka su dangana wa annabi, suna ganin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar su. Annabi Muhammadu ba kaman kowa ba ne, ya wuce inda kuke tunani, ya kowa habiyawa, ya wuce duk inda kuke tunani, duk inda kuke tunani annabi ya wuce. Saboda haka ba za ka zo da molanka ka ce mana annabi bai san gaibu ba, sai ka kawo mana hujja, hadisi ko aya da ta nuna cewa annabi Muhammadu kai baka san gaibu ba. Shikenan sai mu yadda. Amma ba aya ba hadisi, ka waye ya ce dan an ce annabi ya san gaibu shikenan ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi? Waye gaya maka haka? Ka kawo ayan wa ma kana rabbuka nasiya saboda ka tara jahilai a gaban ka. Me yasa ba karanta musu sannu kuri uka falatan sa ba? Me yasa ba karanta musu alimul ghaibi fala yuziru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasuli? Irin ku ne, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ce za ku rinka yin imani da wasu shashin aya kuna ɓoye wasu shashi, sakamakon masu irin wannan sai sun tozarta a duniya. Kuma gashi nan kuna tozarta, ga Kabiru Gombe ya tozarta, kai ma kana nan zaka tozarta, dan tashin Bauchi, wallahi sai ka tozarta. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, ran alqiyama kuma ku shiga azaban Allah. A duniya ku kunyata, a lahira ku sha azaba. Ku daina rena kadarin annabi, annabin nan albarkacin shi kuke ci, ba dan shi ba da ku arna ne. Karatunka Idris ba aya ba hadisi, sai ka gama hira da labarai, Wallahi billahi allazi la ilaha illa hatta huduban da Idris yake yi, wannan hudubar da yake ranar Juma'a ba huduba ba ta sunanta tatsuniya. Domin yadda yake yin huduba, ba wani sahabi wanda ya taɓa yin huduba irin yadda Idris yake yin huduba. Labari ne da tatsuniya kawai yake yi. Yau ka taɓa wannan, gobe ka zage wannan, yanzu kuma ya koma kan yan fim. Ya koma kan yan fim, yan fina-finai, ka zage wannan, ka yi faɗa da wannan. Haka aka ce malami? Udu ila sabili rabbika bil hikima, ka kira mutane da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Mu ma abin da sami ke dan muku bulala shine fa mani ita da alaikum fatadu alai bi misli ma tada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka ku ƙetare mai da misali yadda ya muku. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Amma wallahi ba dan haka mu al'amarin mu a yana su kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Mu koyi lamarin mu annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yan uwa, za mu dakata a nan, za mu yi addu'a a zazzawi, a ci gaba da haƙuri. Ko da kun ga cikin masu kallo wani ya zo ya rubuta wani abu mara kyau ko mara daɗi, ba biye mai za a yi ba. Idan ya isa yana da hujja, kawai ya kira. Kira zai yi sai ya kawo hujjan shi, ba ya surutu ba. Idan ya ce annabi bai san gaibu ba, to me hujjanka? In aya ne ya jawo sai a mai bayani, in hadisi ne ma ya jawo sai a mai bayani. In kuma ya batsa ne saboda irin wannan batattun sun batar da su, sai ya ƙoƙari a nuna mai littafi, a ce ya je ya duba, wataƙila haske ya shiga cikin zuciyar shi. Saboda haka mun fito ne saboda mu faɗakar da al'umma daga wannan duhun jahilcin da Wahabiyawa suke sa su a ciki, saboda Allah ya tseratar da su daga wannan batar da suke ciki. Saboda haka za mu dakata a nan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-karim li wa lakum fi kulli amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalamu alaikum.